Makon da ya gabata ne gwamnatin tarayya ta yi alƙawarin kama waɗanda suka yi kisan harin masallaci a Malumfashi. Haka dai a makon hukumar EFCC da ICPC na zargin daraktan gwamnatin Kano da wawure naira miliyan 6,500. Daga ƙetare kuwa, IPC ta ce yankin Gaza na fuskantar tsananin yunwa. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin labaran mako mai zuwar muku ta kafar yaɗa labaran MGR Broadcast, wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kafofin sada zumunta kamar Facebook, TikTok, YouTube, X har ma da IG. A yau muna 24 ga watan Agusta shekara ta 2025, wanda ya daidai da 1 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina. Kanun labaran aka ji, yanzu kuwa ga cikakkunsu tare da ni Fatima Adam Aliyu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ba za ta nuna sanyin jiki ba har sai ta kama tare da gurfanar da maharan da suka yi harin ta'addanci a masallaci a garin Malumfashi da ke jihar Katsina, wanda ya yi sanadin mutuwar wasu masallata. A cikin wata sanarwa da ministan yaɗa labarai na ƙasar ya fitar, gwamnatin ta bayyana cewa harin ya nuna tsantsar rashin imani da rashin tausayin ɗan adam. Ministan ya bayyana cewa tuni jami'an tsaro suka fara bin diddigin waɗanda suka kai harin. A cewarsa, ƙoƙarin gwamnati na yaƙi da ta'addanci ya haɗa da kama fitattun mambobin ƙungiyar Ansaru da ake zargi da fasa gidan yarin Kuje, tare da wasu nasarori da aka samu a ɓangaren tsaro. Bari mu sake leƙawa ɓangaren tsaro. Babban hafsan tsaron ƙasar Najeriya, Janar Christopher Musa, ya ce nan ba da jimawa ba za a bayyana sunayen masu ɗaukar nauyin ta'addanci a ƙasar, tare da gurfanar da su a gaban shari'a. Abokiyar aiki Maimunatu Adam na da ci gaban labarin.
Ya bayyana haka ne a shirin Politics Today na gidan talabijin na Channels, inda ya ce jinkirin ya samo asali ne daga rikice-rikicen shari'a da kuma alaƙar wasu daga cikin kuɗaɗen da ake amfani da su wajen ɗaukar nauyin ta'addanci da ƙasashen waje. Musa ya ce an gano wasu daga cikin masu ɗaukar nauyin suna cikin ƙasar, inda sukan ɗauki matasa aiki, su ba su babura, sannan su riƙa tura kuɗaɗe zuwa wasu asusun ajiya a kullum. Ya yaba wa hukumar NFIU bisa rawar da take takawa wajen gano kuɗaɗen ta'addanci, tare da bayyana cewa Ma'aikatar Shari'a a Ofishin Mai Ba da Shawara kan Harkokin Tsaro na Ƙasa da sauran hukumomi suna aiki don tabbatar da an hukunta masu hannu a lamarin. Ya kuma ce hukumomin tsaro suna bin diddigin wasu 'yan siyasa da ake zargi suna tallafawa rashin tsaro domin amfanin kansu. Najeriya na ci gaba da fama da matsalar ta'addanci, musamman a arewa maso gabas da arewa maso yamma, inda Boko Haram da 'yan bindiga ke addabar jama'a. Maimuna Adam Mandawari, MGR Broadcast.
Bari mu karɓi wannan saƙo, alabashi daga baya labaran namu sai ya ɗaura.
Ina matasa, 'yan mata, 'yan ƙwalisa, ma'abota yanar gizo-gizo, ga MGR Broadcast, tasha ce da take watsa shirye-shiryenta a yanar gizo-gizo, kama TikTok, Facebook, Twitter, Instagram da dukkan wasu manhajoji da ake amfani da su. Sannan wannan kafa tana iya samo muku ingantattu sahihan labarai, kama daga nan gida Najeriya da ma ƙasashenmu na ƙetare, har da labaran wasanni. Sannan wannan kafa tana iya tallata muku manhajojinku akan farashi mai sauƙi. Ku dai ku kasance da MGR Broadcast. MGR Broadcast taku ce.
Barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, kuna sauraron labaran makon ne daga nan tashar MGR Broadcast, wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kafofin sada zumunta da kuke da su. Sai a gyara zama domin jin ɗaurin labaran. Daga Kano a makon ne dai hukumar EFCC da ICPC na zargin daraktan gwamnatin Kano da wawure naira miliyan 6,500. Rahotannin daga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC da hukumar EFCC sun gano zargin wawure naira miliyan 6,500 da ake zargin sun shafi daraktan tsare-tsare na gwamnan Kano, Abdullahi Ibrahim Rogo. Amina Ɗahiru Adam, abokiyar aiki, na da ci gaban labarin.
Bisa ga takardun kotu da aka samu, ana zargin Rogo da karkatar da kuɗaɗen gwamnati ta hanyar amfani da kamfanoni kamar H&M Nigeria Limited, AY Maikifi Petroleum da Ammas Oil and Gas Limited don karɓar kuɗi a kan kwangiloli na bogi.
Jaridar Daily Nigerian ta bayyana cewa rahoton ya ce an karkatar da kuɗaɗen tsakanin watan Nuwamban 2023 zuwa Fabrairun 2025, kuma daga cikin kuɗaɗen da aka gano, an riga an karɓo sama da naira biliyan 1.1 daga hannun wasu kamfanoni. Haka kuma bincike ya gano cewa wani asusun banki da Rogo ke amfani da shi da sunan AH Bello Business Solutions Limited ya samu kuɗaɗen shiga na sama da naira biliyan 3 a tsakanin watan Agustan 2024 zuwa Fabrairun 2025. Kotun Tarayya a Kano ta bayar da umarnin ƙwace ragowar naira miliyan 142.2 da ke cikin asusun tare da rufe asusun baki ɗaya. Duk da cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sha alwashin yaƙi da cin hanci a gwamnatinsa, wannan bincike na iya haifar da babban ƙalubale ga gwamnatin Kano a fannin yaƙi da rashawa. Rogo dai ya shigar da ƙara a kotun Kano yana neman dakatar da kama shi da gurfanar da shi, amma hukumomin ICPC da EFCC sun ce suna da hujjoji masu ƙarfi da ke tabbatar da laifinsa.
Daga ƙetare kuwa, ƙungiyar da ke sanya ido kan al'umma da suka shafi yunwa da ƙarancin abinci ta IPC ta ce yankin Gaza na fuskantar tsananin yunwa. Don haka ta ce idan har ba a ɗauki matakan da suka kamata ba zuwa ƙarshen wata mai zuwa, lamarin zai ƙara tsananta. Wani abu da ake ganin zai ƙara tsanantar matsin lamba ga Isra'ila na ba da damar shigar da kayan agaji yankunan Falasɗinawa da yaƙi ya daidaita. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanu. Kun ji a makon da ya gabata gwamnatin tarayya ta yi alkawarin kama waɗanda suka kisan harin masallaci a Malumfashi da ke jihar Katsina. Kazalika dai a makon hukumar EFCC da ICPC na zargin daraktan gwamnatin Kano da wawure naira miliyan 6,500. Daga ƙetare kuwa, ƙungiyar da ke sanya ido kan al'ummar da suka shafi yunwa da ƙarancin abinci ta IPC ta ce yankin Gaza na fuskantar tsananin yunwa. A madadin wanda ya tattara labaran, Gaddafi Isyaku Muhammad, da sauran abokan aiki da suka taimaka labaran ya iso gare ku. Ni Fatima Adam Aliyu Kawo nake cewa mu kasance lafiya.